Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, suna na Sayyida Ahmad kenan, ku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine da yawa za ga a social media dukkan waɗanda suke bidiyo suna ɗora subtitle, ma'ana caption kenan. Zarar mutum yana magana, za ga wannan magana akwai ta a rubuta a jikin bidiyo. Mutane da yawa suna so su ga sun iya wannan abun ko kuma su koya domin su ma su ringa ɗora a bidiyon da suke a social media, a TikTok ko Instagram ko kuma Facebook. Hakan yasa akwai application kala daban-daban da software kala daban-daban ta kwamfuta wadda ta baka dama ka editing din caption, ko in ce ka sa caption a bidiyon ka. Amma kuma akwai application da suka bayar dama za su sama auto, ko in ce automatic wannan caption din, wanda zarar ka ɗora bidiyon, idan da Turanci kai ko kuma da yaren da wannan application yake da shi a ciki, kana sawa shi, wannan application din zai fassara ma wannan maganar da kake yi. Bayan ya fassara, ko in ce ya rubuta ma wannan maganar da kake yi, nan za ka amfani da bidiyon ka ka ɗora a social media kamar yadda kowa kaga yana yi. Haka yasa na kawo mana wani application mai sauƙin gaske wanda zai baka dama ka yi bidiyo. Bayan ka yi bidiyo, za ka ɗora bidiyon shi, wannan application ɗin zai fassara ma ko ya rubuta ma dukkan maganganun da kake yi ba tare da ka sha wahala ba. Gaba ɗaya bi application ɗin ba shi da wahala. A kwanakin baya na taɓa koya wani application, to amma kuma shi wancan application ɗin za ga yana da wahala sosai saboda ya kawo creating account. Wannan kuma application ɗin gaba ɗaya baya buƙatar ka creating account a ciki. Bayan nan application ɗin guda biyu ne, amma dukkan su iri ɗaya, na iPhone daban, na Android daban. Amma insha Allah yanda na yi amfani da iPhone ɗin nan, kai ma kazalika Android, idan na ajiye ma link ɗin, kaje ka amfani da shi ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Ga waɗanda suke so san da asalin application da ya kamata a ce sun fara sana'a sai data, ga wani application mai suna KK Tech Data. Wani application an ƙawata yi na ganin cewa kai sana'a sai data, data mafi araha da kuma recharge card, da kuma wani lokacin za ga kaje sayan kati daga bankin ka, kai mistake ka siyo wannan katin da yawa, sannan kuma ka rasa yadda ka da wannan kuɗin da yake a cikin layinka. Da zarar ka ziyarci wannan application din, zai baka dama ka canja wannan kuɗin na layinka zuwa bankin ka. Sannan da dukkan waɗansu abubuwa, abin da ya danganci NEPA bill da kuma cable subscription. Wannan cable subscription din, abin da ya danganci Go TV, DSTV da sauran. Wannan application mai suna KK Tech Data an ƙawata shi sosai na ganin cewa mun yi amfani da application mafi inganci kuma tsaro. Bayan nan kuma data shi mafi sauƙi ce a cikin wannan application din, zaka amfani da ita. Bayan nan zaka sana'a sai data. Abin da aka idan kana so ka ɗauko application ɗin, zaka ziyarci Play Store. Bayan ka ziyarci Play Store, zaka search na application mai suna KK Tech Data. Bayan ka search ɗinsa, sai ka search ɗinsa haka. Bayan nan zai nuno ma nan. Bayan nan sai ka taɓa, kana taɓa sai ka download na application ɗin. Za ga akwai mutane sama da 10,000 wanda suke amfani da wannan application ɗin. Haka yasa na ce bari na ƙara tallata muku domin ga wanda bai sani ba ta amfani da wannan application ɗin. Saboda haka sai mun ji ku. Da farko dai idan ajiye muku link ɗin application ɗin idan a YouTube kake kallon bidiyon, wajen description da wajen comment. Idan kuma a Facebook kake kallon bidiyon, ka duba sama da kuma cikin comment, za ka na ci ga link na application. Idan ka taɓa yi za ka sauke application ɗin dukkan su, iPhone ɗin da Android ɗin baki ɗaya. To amma yanzu zan amfani da application ɗin iPhone ɗin, amma kai ma na Android ɗin the same yadda ne haka da ne muku application da zai baku sauƙi wajen amfani da bidiyon da kuke so ya rubuta muku abin da kuke faɗa a kowane kalan yare. Abin da aka yi shine, bayan ka ɗauko application ɗin, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, kamar yadda kuke gani, farko za ga akwai wata alamar plus a ƙasa a tsakiya kenan. Bayan sai ka taɓa ta haka. Bayan ka taɓa, za ga choose a video ko kuma record. Choose a video bi ma'ana akwai asalin bidiyon akan wayar ka kenan. Idan kuma a lokacin za ka ɗauki bidiyo, za ga record ɗin, sai ka zaɓi wanda ke buƙata. To ni akwai bidiyo akan waya. Bayan sai ka taɓa choose a video ɗin idan akwai shi akan wayar ka. Bayan ka taɓa choose a video ɗin, ya buɗe ma kan wayar ka, sai ka nemo bidiyon da yake so ka ɗora ko ka editing ɗinsa ya ɗora ma caption ɗin. Bayan sai ka zaɓa haka. Bayan ka zaɓa, kamar da kuke gani, za ga ya nuno ma nan. Bayan ya nuno ma wane yare kake so ka ya rubuta ma wannan caption ɗin, ko in ce da wane yare kai bidiyon, saboda abin da kake faɗa bidiyon a hakan ne zai rubuta ma. Bayan nan kuma ko da ce misali da English ne, ka iya fassara shi zuwa Hausa. To normal dan da English ko kuma da yaren Turanci kai wannan bidiyon, za ga English ɗin nan. Idan kuma da wani yaren ne na Faransa ko wani yare.
Daban ko Arabic ko in ce Arabiya, a nan za ga English nan, sai ka taɓa gurin haka. Bayan sai ka nemo yaren da ka yi bidiyon akan shi. Bayan ka nemo yaren da ka yi bidiyon akan shi, kawai sai ka zaɓa. Kana zaɓa, normal wannan application ɗin zai fassara ma ko ya rubuta ma duk abin da ka faɗa a cikin wannan bidiyon. Yanzu misali a nan za ga add caption ɗin nan, sannan kuma akwai translate. To normal idan mafi sauƙi ne kawai ka taɓa add caption ɗin. Kana taɓawa haka sai ka jira, za ga yana generating caption ɗin, sai ka ɗan jira. Kada ka fita daga application ɗin ko kuma ka sa wayarka a security. Wani lokacin ma idan an kirawo ka za ga application ɗin ya fita. Idan ya zo idan ya nuno ma haka kenan, to sai ka jira sai ya gama wannan generating ɗin. Yana gama shi ne zai fassara ma ko rubuta wannan bidiyon.
iOS 16 now it is available.
Kamar yadda kuke gani, automatic ya ɗora wannan rubutun a cikin wannan bidiyon. To amma kuma yanzu misali na san wani zai iya cewa ba haka ba ne. Bari nuna muku asalin bidiyon. Bari nuna muku asalin bidiyon. Kun ga asalin bidiyon, kun ga babu rubutu. To amma automatic ina ɗorawa akan wannan application ɗin, ga yana ya fassara mana. Anan kuma za ga rubutun gaba ɗaya. Idan ka kuma ka kunna haka,
16 now it is available to general public. If you have
za ga ana yana rubutawa. Bayan nan a nan za ga caption. To idan misali ya faɗi wata kalma wadda ba daidai ba, za ka iya taɓa kan caption ɗin. Misali a nan za ga iOS 16, to sai ya sa iOS system. To a nan sai ka yi double click akan rubutun haka. Bayan ka yi double click akan rubutun, sai ka delete, sai ka rubuta abin da yake nufi ko in ce abin da kake nufi haka. Bayan ka rubuta, normal a nan dukkan caption ɗin zaka iya canja masa design ko in ce kala yanda zaka yi amfani da shi ya ƙawatar ga dukkan wanda yake so ya amfani da application. A can sama za ga akwai in, sannan kuma akwai format, akwai style. To normal zaka iya taɓa style ɗin haka. Bayan ka taɓa style, zaka zaɓi wani style kake so ka amfani da shi wajen fassarawa. Normal kana taɓa za ga a nan za ga yana fitowa a saman bidiyo. To sai ka zaɓi wanda zai ƙawatar akan bidiyon, ya danganta da yadda bidiyon naka yake.
you can update your iPhone to iOS 16.
Kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani. Sannan akwai animation, sannan akwai effect, bayan akwai font. Font shine yanda aka yi design ɗin rubutun. Misali kamar yadda kuke gani, idan ka taɓa font style ɗin haka, bayan ka taɓa style ɗin za ga font, ma'ana wane kalar rubutu ne, a nan sai ka zaɓi kalar rubutun. Bayan ka taɓa effect a nan shi ma nan za ga yanda abin yake, sai ka zaɓa. Bayan za ga animation. Animation ya danganta da yanda kake so ya kasance.
You have iPhone 8 to iPhone 14.
Misali kamar yadda kuke gani, za ga wani fari yana fitowa.
Now you have iPhone 8 to you have iPhone 8 to you have iPhone 8 to iPhone
Idan kuma ka zaɓi wannan, za ga shi ma yana zaɓa. Ya danganta da wani animation kake so ka amfani da shi, yanda zaka design ɗin bidiyon ka. To yanzu misali ko da a ce misali bidiyon ka da Hausa ne kuma kana so ya rubuta ma wannan abin, duka abin da ka faɗa da Hausa. Normal wannan rubutun zai fito ma da shi. Bayan nan sai ka rinka double click kana editing ɗin abin da ya nuno. Idan ma babu, akwai wajen rubutu a nan, kawai sai ka taɓa sai ka yi wannan rubutun.
iPhone 8 to iPhone 14.
Normal dukkan yadda kake so ka editing ɗin rubutun naka a nan zaka editing ɗinsa. Shikenan kana editing, a can sama ɓangaren hannun daman ka za ga wata alamar good. Bayan sai ka taɓa ta haka. Kana taɓawa zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma, idan direct kana so ka yi sharing wannan bidiyon zuwa social media ka, nan za ka share, sai ka taɓa. Kana taɓawa shine zai baka dama ka sauke wannan bidiyon akan wayarka. Kana saukewa shine ga save video, sai ka taɓa save bidiyon, shine zai sauka akan wayarka. Bayan nan kuma idan kana so ka ƙara editing ɗin, ga wajen editing. Bayan a can sama ɓangaren na daman ka za ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku a kwance, su ma nan ka taɓa ga waɗansu abubuwan ne da yawa ko in ce option ɗin ne da yawa. To wani application automatic zai rubuta ma dukkan wani bidiyo da kai wanda zai ƙawatar idan ka ɗora a social media. Ya kamata a ce ka mallaki wannan application ɗin. To haka zalika idan ka amfani da wayar Android, shi ma application da same irin wannan ne ka amfani da shi cikin sauƙi. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.